Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Kula da Lafiya. Idan masu kallon mu sauraronmu na biye da mu a cikin shirinmu na makon da gabata, kun ji mu tare da Dr. Bashir Ibrahim na Gongo, inda muka tattauna akan ranar nan ta tsaftace hannuwa ta duniya, wacce hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wata WHO, ta ware a kowane 5 ga wata domin yin wannan shiri na tsaftace hannu, inda kuma Dr. Bashir ɗin ya yi bayanai masu muhimmanci, musamman akan muhimmancin ita ranar kanta da kuma muhimmancin tsaftace hannu da kuma muhimmancin su likitoci da jami'an kiwon lafiya, nas nas da duk dai wani mai ta'amali da mara lafiya ya amfani da tsaftace hannunsa gabanin shi shiga ɗakin tiyata ko kuma shi yi ta'amali da marasa lafiya. Haka kuma Dr. Bashir ɗin ya kira ga ainihin al'umma, musamman na karkara, da su ƙara yin sauraro ga irin wannan shirin da ake yi na kiwon lafiya. Kuma ya kira ga ita gwamnati kanta da ta ƙara mai da ƙaimi domin ƙara wayar da kan al'umma, musamman akan muhimmancin tsaftace hannuwa da kuma ainihin muhalli, musamman domin ƙara bunƙasa kiwon lafiya. To wannan satin ma mun sake gayyato shi Dr. Bashir Ibrahim na Gongo domin yin wani bayani kan wani maudu'i na daban, inda a wannan satin insha Allah za mu maganta ne akan tsinkau tsinkau. Kuma cikin wannan shirin din za ku ji abin da ake tsinkau tsinkau da kuma ainihin abubuwan da ke kawo shi da kuma irin kalamata da ke kama da shi tsinkau tsinkau din da dai sauran dai bayanai wanda shi Dr. Bashir din zai maku insha Allah. Don haka sai ku ba mu aron idanunku da kuma kunnunku domin jin bayanai filla filla shi Dr. Bashir. Dr. Bashir, barka zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Masha Allah. To masu kallon mu kuma dai kullum, gabanin Dr. Bashir ya fara bayani, sai mu saurari wannan saƙon.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
To madalla, barkamu da dawowa. To dakta, a wannan satin za mu maganta ne akan tsinkau tsinkau.
Babu shakka, tsinkau tsinkau ga mata masu juna biyu. Wato wannan maudu'i yana da muhimmancin gaske ƙwarai da gaske. Abin da ya sa ni ce haka saboda a kowace shekara ƙididdiga ta nuna muna rasa matanmu masu ɗauke da juna biyu bila adadin. Har ya kai munzalin da cewa tun ana ƙirga har an ka kasa gane ainihin Adadin su ka nawa ne ka mutuwa.
adadi.
Saboda wasu in ka je ka samu wannan ƙididdiga, wani wuri ba ma hanyar da za a bi a je a yi bincike da sauransu. Amma mace-macen na da yawa. Akwai wasu abubuwa waɗanda aga mata masu haihuwa idan ya same su, yana daga cikin kaso mai tsoka da ke sa suna mutuwa saboda dalilai da yawa. Rashin yadda, za ka ga mace na fisge-fisge, don fisge-fisge shi aka nufi da tsinkau-tsinkau.
Dama shi ne matan ba shi mene tsinkau tsinkau dai, don shi mai kallon mu sauran mu san mene tsinkau tsinkau.
Mace mai juna biyu, lokacin da kahin ta haihu ko kuma tana cikin haihuwa ko kuma bayan ta haihu, sai an kaga tana ta jijjiga.
Jijjiga kenan, na'am.
Ta miƙe ƙawa, ta miƙe hannu, ta danna harshe ma in ba a yi hankali ba.
Mace mai farfaɗiya kenan.
Mai farfaɗiya. Ya zamanto kuma abun ga miyau mai kunwa na hita ta bakinta, idanu su kakkahe kamar za a rasa ta. To wannan abu shi ake ce ma tsinkau tsinkau, wanda ake ce ma eclampsia a likitance. To wannan yana da kaso mai tsoka wurin haddasa mutuwar mata a lokacin haihuwa ko kayan haihuwa ko bayan sun haihu. Wannan ya fada cikin wani kaso wanda ya addabi mata musamman na ƙasashen Afirka, abinda ake ce ma hypertension, wato hawan jini. Shi ne ke haddasa wannan tsinkau tsinkau ɗin. Kuma an gano da cewa adadin mata, wato kwatankwaci bisa ɗari, kamar 7%, kaso 7 na cikin mata.
bakwai,
Wanga ƙididdiga ce ta tunda za ka sha mamaki an kai ƙididdiga yanzu a faɗin Afirka su ne muke rasawa a dalilin wannan cuta ɗin ta hawan jini. To menene hawan jini ga mata masu juna biyu? Hawan Hawan jini ga mace wadda bata da juna biyu daban yake da hawan jini ga mace wadda take ɗauke da juna biyu. Abin da nake nuhi nan wurin shine tasirin da za ta yi mata a cikin jikinta daban ne da wannan tasirin da za ta yi lokacin da bata da juna biyu. Idan aka auna mace tana ɗauke da ciki, aka auna aka ga munzalin awo ya kai 140 bisa 90 Na hawan jini, daga nan har zuwa sama, to ana iya cewa tana ɗauke da hawan jini.
Na hawan jini ɗin.
Ko kuma idan wanda ya san hawan jininta ne da wanda an ka riga an ka rubuta ga takarda, sai ya ƙara 30 ga sama awon sama, ya ƙara 15 a awon ƙasa, ya ga ya zarce, shi ma hawan jini ne. To wannan hawan jini yana haddasa abubuwa da yawa, kuma ya kasu kamar haka. Akwai hawan jinin da ake ce ma pre-eclampsia. Pre kalma ce ta Turanci. Pre wato kafin, Eclampsia shiga tsinkau tsinkau din.
Kafin.
So akwai hanyoyin da abun ka bi. To me pre-eclampsia? Pre-eclampsia, aka ga mace ce mai juna biyu, tana ɗauke da juna biyu ɗin kuma ya wuce wata 7 misali. Bayan ya wuce wata 7 sai aka ga jinin ya wuce 140 bisa 90, kuma an san da cewa da ba ta da hawan jini. To mace mai juna biyu idan aka ga haka, sannan sai aka yi awon hitsarinta aka ga wani sanadari da ake ce ma protein. Da an auna aka ga protein din shi ma yana da kaso, akwai +1, akwai +2, akwai +3. To idan aka haɗa wanga, za a ce mata, "Malama, kina da hawan jini, kuma akwai haɗari, saboda kowane lokaci idan ba a ɗauki mataki ba, musamman in ta ba da alamomi, ta ce tana ganin ciwon kai, tana jin buji-buji, tana jin kamar ta yi amai, to wa'annan alamomi ne na cewa idan ba ki ɗauki mataki ba, matan nan nan take kahin ku hita ɗakin likita tana iya faɗuwa ta jijjigar ta samu wannan tsinkau tsinkau." Wannan kason kenan. Akwai kuma chronic hypertension. Abin da ake nufi, mace ce mai juna biyu, sai aka auna ta aka ga hawan jini. Yala Allah lokacin da take ɗauke da juna biyu ɗin ne, ko ta ɗauki juna biyu ɗin dama tana da hawan jini, kamar lokacin da tana sumul ba ciki tana da hawan jini, sai ta shigo da ciki da shi, ta samu ciki kuma hawan jinin na nan, sannan kuma bayan ta haihu sai ya zarce shi. Wannan shi muke ce ma chronic hypertension. Wannan ana samun shi ƙasa ga wata 7 kamar yadda na ce. Wasu na cewa sati 20, ya dangantaka daga ƙasar. Sannan akwai wani kaso wanda ake ce ma shi wannan chronic hypertension, amma ko pre-eclampsia ɗin farko sai ta zo ta shiga. A'a, hawan jini ne, amma kuma sai aka samu wannan sinadarin na protein a ciki Hitsarin.
Protein ya shiga.
To shine ake ce ma chronic hypertension da superimposed preeclampsia. Wagga dogon abun gaba wani abun gaba ne, kalma ce dai kawai ta likitanci, amma abun da ake nufi nan ne shine a'a, wannan mai hawan jini din tun kahin ta samu juna biyu, kun tuna na ce chronic hypertension. To sai kuma aka zo aka ga sinadari na protein ciki, to shi ya superimpose din, wato wani abu ya shiga ciki kuma bayan tana ɗauke da hawan jini. Sai kuma gestational hypertension. Abinda aka nufi da gestational hypertension shine mace ce bata ji ba, bata gani ba, lahiyar talau, bata da hawan jini, bata da tarihin hawan jini, a sanadiyar wannan placenta din da take ɗauke da ita ko kuma cikin da take ɗauke da shi, shi ya haddasa mata, kuma tana haihuwar ɗanɗan shi na hawan jini ya batta. So wa'annan ga su ne taƙaice manya-manyan kashe-kashe na hawan jini. To idan muka ce eclampsia, tsinkau tsinkau zunzurutun shi.
To maka duka gama mana shi, me yasa kaman za ka iske kashi 70 akalla cikin 100 za ka na masu ciki sun samu hawan jini? Me ke kawo hakan nan?
Ai ba mu cewa kashi 70. Wata rana mutum na iya gadon hawan jini, kamar yadda na ce maka chronic hypertension ya zo ya shiga. Akwai kuma wasu yadda su likitocin karkara yadda za su ce hawan jini ne, wani ma bai san sai ya kai 140 bisa 90 a hawan jini ba. Wani na iya cewa ke tunda na ga ƙaho ki ta kumbura, fuskar ki ma ta kumbura, hawan jini gare ki. To kaga wannan yana da haɗarin gaske, saboda akwai magungunan da mukan ba su wanda zai hana su wannan fisge-fisgen, ko da ya zamanto mun ga cewa jinin su ya hau, suna da kuma alamomi. So kuma abubuwan da ke kawo hawan jini suna da yawa, saboda in muka koma ga ba mai ciki ba, hawan jini ya kasu kashi biyu. Akwai primary, wato essential hypertension, wanda ba a san dalilin shi ba.
Akwai kuma secondary, wanda kila koda ce ta taɓu ko kuma wani abu cikin halitta.
Ko suga.
Ko kuma Shuga ma yana cikin predisposing factors da ke kawo hawan jini da makamantansu.
suga.
So kaga haka kenan. So 70, kashi 70% yawancinsu ana misdiagnosing, wato ba hawan jinin ne gare su ba. Saboda in ka zo misali, mace ce ma abuciya shan Nescafe ga tea, sai ta je ta sha Nescafe ɗinta da safe, za ta zo asibiti, sai ka auna, kana auna wo 160 bisa 110, to kira mijinki. To wallahi mata gana da hawan jini. So kaga wannan babban kuskure ne, saboda Nescafe ko kuma kofi mai ɗacin nan Yana goro, yana ɗaga hawan jini ga kowane ne ko baka da ita.
Ko goro. Mace mai shan sigari haka.
Mai sigari, yawwa. To kaga idan baka yi hankali ba ka tambaye ta, ko kuma in professional kake, sai ka ce, "A okay, to yayi, je ki kwanta." Bayan ta kwanta maybe 'yan awoyi, ko kuma je ki dawo, ko kuma in makwabta kike, je ki kwanta ki dawo bayan awa 4 misali. Tana dawowa sai ka sha mamaki, kana aunawa sai ka ga 120 bisa 80.
Ka gani ko?
To kaga da ka banka mata magnesium sulfate ko wani magani, to wannan kason ne yasa kace kashi 70%, saboda yawancin su ba shi a gare su ba. To amma likitance a asibiti, ƙwararren asibiti inda adda ƙwararrun likitoci, to sai sun yi wanga gwaje-gwajen na 140 bisa 90 ko 90 sama. In ya wuce gai ya yi ƙasa da haka, in ya wuce wannan 140 systolic, wato na sama, da 90 na ƙasa, sannan kuma an ka auna shi, musamman an ka auna shi 4 hours ko 6 hours apart, ka auna ta bayan ta je awa 4 sai ka sake samun haka ko kuma abin da ya wuce haka, to tabbas wannan matar tana da hawan jini. Yanzu dalilin kawo wannan preeclampsia ko fisge-fisge, to an samu muhawarori da yawa, musamman pre-eclampsia din, wato wannan wanda aka ce ko da kumburin kafa ko babu, amma akwai sinadarin protein da kuma hawan jini. An ta cewa akwai wasu toxins na cikin jikin mace wanda ke kawo da sauransu. Theories ne ba su da iyaka wayanda ƙwararrun likitoci suka yi kawowa.
Bincike na likitoci ƙwarai.
Yes, amma sai aka ce daga baya wadda yake kusa ga abin da ke haddasa ma masu ciki hawan jini, akwai wasu naɗaɗɗen hanyoyin jini wanda a tattare da wannan placenta ɗin, wato uwar da ke riƙe da ɗan ɗa ciki, wanda ake ce ma spiral arterioles, wato wasu hanyoyin jini ne wanda an laulaye. To nan matsalar take cikin nan. Ai shi yasa ka ga abin da adda hikima shine da mace ka hitar da ɗan ɗan mai hawan jini, ka jaya uwar ka hitar da ita, ka wanke jini, an kai mata allurori, ta kwanta ta huta, za ka ga da cewa wannan fisge-fisgen da take tana son ta yi, za ka ga ta zama normal. Saboda in ka ɗebe dalili abun da ke kawo shi, to ai kaga shi kenan an zauna lahiya. To shi yasa kaka ganin idan sun zo asibiti da kumburarrun ƙawahu da sinadarin protein mai yawa da hawan jini 160 bisa 110, za ka ga da cewa likitoci wayanda sun ka kware ga wannan ɓangaren sun ce to idan dai ba a yi sauri an ka hitar da ɗan ɗan gaba, to muna tsoron ta yi fisge-fisge. Wasu ma, wasu likitoci har cewa suka yi maza a yi CS saboda a cire placenta ɗin, a cire komi da komi yadda kar ta yi fisge-fisge. Wasu kuma za su ce a'a, inducing ɗinta za a yi, a saukar. Akwai matakai da yawa wanda ake bi. Na farko, control the hypertension.
Shawo kan shi.
A shawo kan shi hawan jinin da an ka gani. Ka samu kamar 150 bisa 100, to ana son a saukar da shi ta hanyar wasu likito magunguna wanda mata masu juna biyu ɗaya ake ba su, saboda ko cikin maganin hawan jini baka zuwa ka dafka mata lisinopril ko kuma wani magani wanda sauran masu hawan jini ka sha wanda ba ciki. Abinda muke yawan ba su alpha methyl dopa, wato Aldomet da nifedipine, duk da ba a faɗin magunguna saboda ka san akwai masu wanda za su je chemist.
Kada wani kawai ya sha ƙwarai.
To shi an ka ga su as safe ga mace mai juna biyu. To bayan ka ɗan saukar da hawan jinin, sai an ka ce kuma to prevent convulsion, wato kai ƙoƙarin Hisge-hisgen kai ya taho.
Ka hana wannan hazge-hazge. Ƙwarai.
To wace hanya ake yi? Akwai wani sinadari da ake ce ma magnesium sulfate, wani ne wanda ake bayarwa ga duwawu da jijiya. Shi ma yana da matakai, akwai regime, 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 wato hanyoyi. Har Sokoto regime akwai, wanda a UDUTH ne aka ce wani prof ne da sauransu ya kawo nasu regime wanda in ka bi shi, akwai Pritchard wanda ya yi zama popular, wanda zaka ba da 4 gram ga IV, sannan ka ba da 5 5 ga duwawu. Dukkan su ana yi ne saboda ana son kada matan nan ta yi wannan jijjigar.
Tsaida wannan
To kaga idan babu faɗakarwa haka, ba a san menene wanga hawan jinin ba.
Sai kaga an ce maye ne yasa ta jijjige jijjige.
Ko jinnu.
Eh, ko jinnu. Ko a ce, "Ah, baka san da cewa tana makwabtaka da wata kuka ba babba can ne, ai mun shaida akwai aljanna ciki."
Wata tsamiya,
Yau wata ce ta zagayo ta shige ta. Ko kuma wasu na can fawa da cewa ko kishiyarta ce ta mata siddabaru. To kaga duk wa'annan amfanin faɗakarwa ga da muka yi kenan. Ba wani siddabaru, ba wani aljani, babu wani abu, saboda wajen ba su magungunan na aljannai ko wurin boka a kira wani da sauran rayuwarsu ka tagayyara ko su mutu. Saboda haka tsinkau tsinkau ga mata masu juna biyu ciwo ne, kuma muna kira da babban murya da cewa da an ga irin waɗannan abubuwan sun fara, muhimmancin abun a yi maza maza a garzaya a zo asibiti mafi kusa. Sannan za mu faɗi wasu matakai waɗanda kayan a kai asibiti, saboda komi kaddararre daga Ubangiji. Tana iya faruwa tsakar dare, misalin 2 na dare, babu abun hawa, musamman abun da aka gano suna kawo maternal mortality a Afirka, tituna babu, ƙwararrun masu kula babu, asibitotan ga su yadda suke da makamantansu. To ai baka ƙyale matarka haka nan. To za mu ɗan haɗa muku bayan mun yi bayani game da tsinkau tsinkau, don nan duk ina magana hawan jini.
Na gane ƙwarai, har ba kawo ga shi.
Eh, ba shi zunzurutun tsinkau tsinkau ɗin ba.
Masha, to za mu so mu ji menene tsinkau tsinkau.
Eclampsia shi ake ce ma tsinkau tsinkau, wato wadda adda hawan jini da sinadarin protein ɗin nan da wasu alamomi, musamman irin mata waɗanda a cikin su na farko, primigravidae ko kuma nulliparous women, su ake ce ma irin kamar mata masu tasowa 18, 20 da sauransu.
Matasan mata haka.
Eh, sai su zo sun zauna haka wurin ka matsayin likita, sai suka ce maka, "Wallahi na kwana da ciwon kai, kuma ciwon kan na sha paracetamol kusan pakiti, kusan kati guda, ciwon kai ya ƙi sauka." Sai kai shiru kana saurara, sai su ce kuma na fara ganin jiwa. Sai in kai yanzu ganin da nika yi maka, ina ganin ka biyu nika ganin ka double.
Buji haka.
In shi a blurring na vision. Sannan har dai ta ce maka nan daidai nan ulcer na taso min, saboda su ba su ganewa ko ulcer ce ko ba ulcer ba ce, zuciyata na tashi. To wannan abu kamar kasa jan globe ne na cewa wannan matar yi maza maza ka auna BP ɗinta. Idan ka ga ya haura 140 zuwa 90, to wannan matar kamar dangerous pregnancy ne, kai maza ka ɗauki mataki.
Wani mataki na haɗari.
To kana aunawa sai ka ga 160 bisa 110, ba abun da zaka jira illa ka kwantar da matan nan, ka fara ba ta wannan magnesium, so ka yi controlling hypertension, wato ka bata magungunan da na faɗa, antihypertensive, sannan magnesium sulfate wanda na ce akwai yadda ake ba da shi, sannan kuma ka san yadda za ka haifar da ɗan ɗan nan da sauri, in dai ta hanyar sa ƙwaya ce in kana da lokaci, ko kuma kai obstetrician ɗin kai za ka ga cancantar CS za ka yi mata, ko ƙwayar magani za ka yi mata, ko ya dai za a yi Oh, shi aka ce ma induction of labor.
Kamar ya ƙwayar magani?
Induction ana nuhin ana sa wasu magunguna waɗanda za su sa yunƙurin mahaifa na mahaifar ta buɗe Ta taimaka a tsunkulo.
Wanda tilasta ma abin sauri.
To bari in ta Bahaushe, a tsunkulo naƙuda.
Na gwada
To da an tsunkulo ta zaka ga wuyan mahaifar na buɗewa a hankali. Makasudin shine ta maza maza ta hitar.
Ta damu da cikinta.
Ta yi. To in duk waɗannan ba su samu ba, sai ta yi jijjiga. To nan shine maudu'in dindindin. Mace ce wadda ta yi jijjiga a sanadiyar pre-eclampsia, ko kuma ko babu wannan pre-eclampsia, hawan jini ne dai ta samu, sai aka ganta tana tsinkau tsinkau, in dama ba ta da cutar farfadiya ko kuma ba ta da wata cuta ta hizge-hizge. To idan mace mai ciki ta zo wannan, kai yi tambaye tambaye, ta yi farfadiya da a'a, to tana da wani ciwo wanda a buɗaɗɗe an daɗe ba a wanke ba ko ba a yi ba.
Ko wani abu haka dai.
Eh, sai a ce babu. Sai a ce a to amma ta yi fama da zazzaɓi ƙwarai kayan ta yawan ga hizge-hizgen, saboda baka tantancewa ka ce lalle dole eclampsia ne. Cerebral malaria, malaria da ta yi yawa ta cunkushe cikin ƙwaƙwalwa, tana iya kawo wannan hizge-hizge. Tetanus, idan tana da wani ɗan rauni sai ba a ɗauki wani mataki ba, sai wannan ƙwayar ta Treponema pallidum wadda ke kawo Tetanus sai ta zo ta samu wuri ta shiga, tana iya kawo hisge.
Wani abu shiga Tetanus.
Duk sai ka tantance wannan kayan ka je ka fara bata magnesium sulfate. Kar ka je kana bata magnesium sulfate kana tunanin saukar da wannan fisge-fisgen da ta kai, sai a ce maka a ai dama inna tana da farfadiya, ita ma ta yi gado, sannan wata ƙaunar ta. To kaga kana bata magani daban, ciwo daban kenan.
daban ƙwarai, Gaskiya.
To menene eclampsia?
Eclampsia, fisge-fisge ga mace wadda dama ba a san ta tana da cuta ba mai kawo hisge-hisge, sannan ka jaye malaria ba ita ba ce. To abin da ke kawo ta shi ma gwaji abubuwa ne wayanda theories ne da yawa, amma abin da an ka fi karɓa shine kumburin ita ƙwaƙwalwa ɗin da ake samu, sannan blood brain.
Ko ga shi jinjirin?
Eh, a'a, ga ita matar, ai ita ka jijjiga. Sannan kuma kwatankwacin jijjigar da ta yi, kwatankwacin gajiyar da ɗanɗan zai yi. Saboda haka wata rana ma in sun yi fisge-fisgen suka zo, zaka ga ɗanɗan ma bai da rai. Amma abun kula nan shine kada ka kuskura ka yi tunanin da cewa ya zan in haihi ɗanɗan ga hito da rai. A'a, ai uwar ce ta farko wadda za ka fara tunanin cetonta, saboda astagfirullah, in ɗanɗan ya ma an rasa shi, ai gara ta rayu ita in Allah ya bata wani, ko kuma ai ta rayu ta kula da wa'annan da abba wa'anda ta haifa, sannan kuma ita rayuwarta tana iya samun wasu ɗiya.
yau
Amma kai ne sai ka dukufa, a bari in saurari, bari ba ni fetoscope in saurari ko ɗan ɗan gana motsi da sauransu. Ka mai da hankalinka, ga mace na hisge hisge ko haka baki, kana mai da hankalinka kana saurari.
Okay, sai a biyu babu.
Eh, akwai bradycardia, mu maza mu kawo, sai a yi biyu babu. Ita ba kai abun gaba, sannan baka ceci ɗan ɗan ba, sannan baka ceci ita uwar ba.
To dakta, kamar yanzu wani irin kalan mata suka fi kamuwa da shi wannan ciwon na cinkau cinkau?
Eh, kamar kowace irin mace na iya kamuwa da tsinkau tsinkau, amma kamar yadda na ce maka, 'yan matan mata wayanda a ciki na farko, sannan kuma extreme of ages, abinda ake nuni da extreme of age, ta halba 35, sannan kuma tana ƙasa ga 18 ko kuma a ce 19, wannan shi a extreme. Kaga karama da kuma wadda ta dan wuce Munzali, shi aka ce ma extreme of age. Sannan family history, wato tarihi na hawan jini Ga zuri'a, ko kuma a ce ai uwarta ta taɓa yin tsinkau tsinkau kafin ta haihi wani wani, shi ma ana iya factors ne waɗanda suna iya abun nan.
ga zuri'a.
Sannan akwai abubuwa da yawa kamar chronic hypertension, tana da hawan jini dama da makamantansu, irin kalan wa'annan matan. Amma kowace irin mace, har multiparous women wa'anda suka haihu da yawa, su ma suna iya kamuwa da wannan cuta ɗin ta tsinkau tsinkau.
Masu kallon mu da sauran mu, kada dai a shagala, kuma tare da ainihin Dr. Bashir Ibrahim na Gongo, wato likita a asibitin ƙwararru ta gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, kuma shugaban cibiyar kiwon lafiya ta Gongo da ke nan garin Gusau, inda a wannan maudu'i muke tana akan tsinkau tsinkau, kuma dai kun ji irin bayanan da ya yi. A dokta, za mu so mu ji kamar me alamomin shi wannan ciwon tsinkau tsinkau, akwai da alamomi?
Alamomi na cewa tsinkau tsinkau zai zo, ko kuma gaskiya idan ka ji su suna da yawa. Akwai na ɓangaren idanu, akwai na ɓangaren gastrointestinal, wato daga baki zuwa dubura, shi a gastrointestinal tract, wato kamar nausea, za ta ji tana jin kamar ta yi amai ko kuma har ta yi aman, ko kuma ta ce kirjinta Yana ciwo, kakka ɗauki ulcer ce.
yana ciwo.
Shi kuma na ɓangaren ido, za ka ga tana ganin buji-buji, ta ce ba ta ganin ka sosai. Ciwon kai kawai, idan mace budurwa wadda a ciki na farko ka ga ƙahunta suɓu-suɓu, sannan ta ce maka ta yi ciwon kai, ta aza malaria ce, an ta zuwa kemis ana bata paracetamol ya ki sauka, to wannan ya kamata ya yi maka ringing ga ƙwaƙwalwa da cewa matar ga anya, bari in yi BP. To kana BP sai ka ga ko 140 90 ka gani, wagga matar candidate ce na cewa tana iya yin tsinkau tsinkau. Saboda haka mata ko waɗanne iri suka zo suka ce suna ganin juwa, suna ganin buji-buji, suna jin ciwon ciki, amai amai haka misali, to wannan abu akwai ma wani syndrome da ake ce ma HELLP syndrome. Saboda shiga cikin zunzurutun abun pathophysiology bai kamata ba gan mu batar da masu sauraron mu. Idan wannan awo ne da za a yi na jini, ana ce mai hemolysis, elevated liver enzymes, wato liver and platelets, shi aka ce mai HELLP syndrome. Da kaga wa'annan sinadarorin kowane ya yi sama, shi ma emergency ya zama cewa ko da bata faɗi wa'anga alamomin ba, kaga wa'anga abubuwan da na faɗi, ka auna enzymes ɗin liver, kaga AST da sauransu sun yi sama, to alama ce. Sannan kuma idan ka ga da cewa wannan buji-bujin da taka gani ta ce ta daɗe tana ji ne, kuma sai ta ji kasalar jiki da makamantansu, alama ce na cewa wannan matar tana iya jijjiga. Kuma kakka aje ta chemist ka ce za ka yi maganin wannan abu, saboda chemist ko suna da magnesium sulfate, Ban yi zaton akwai wani wanda an kai training ɗin shi ba yadda zai ba da wannan magnesium sulfate ɗin. Abin da yasa nake ta ƙara nanata wanga, saboda yana daga cikin kaso mai kashe matayenmu, musamman ƙasashen Afirka masu tasowa. Abin da yasa nake nana cewa ga ƙasar Afirka, saboda rashin wayar da kai, sannan rashin ilimi, poverty, Talauci da makamantansu, duk ba su san abin da aka ce mawanga.
talauci.
Su dai sun yadda da cewa ɗan aljani ne ko kuma maye ya shige ta. Ba aljani ba ne. In ka ga ƙawar matar kana da juna biyu sun yi suɓu-suɓu, ta ce maka, "Mai gida, ciwon kai na kai, paracetamol ɗin nan da ka kawo min jiya kan nan bai bari ba." Ka ji bata ce kuma tana zazzaɓi ba, sannan kuma sai da safe kuma ta ce ma tana ganin buji-buji. Maza maza ka garzaya ka ɗauko ta ka kawo ta asibiti saboda a auna sinadarin protein. In aka ga protein ɗin nan ciki, to preeclampsia ne ka so ya zama eclampsia. So idan ya zama eclampsia, ta yi fisge-fisge, to ingancin ɗan ɗan nan, shi yasa ma nake ganin, saboda ƙurewar lokaci, ya kamata mu faɗa ma mutanen karkara masu sauraren mu hanyoyi da matakai da za su yi na taimaka ma matansu daga mutuwa daga wannan eclampsia kayan su kai ta asibiti. Kai ne kana cikin wani ƙungurumin daji wanda ba titi, ba mota, makwabcinka baya nan.
Ɗakin shan magani da sauransu.
Eh, sai kawai matarka kuna zaune kuna hira, sai ka ga mace kawai su ta hwaɗi. Wance lahiya? Sai kaga tana ta jigigigigigigi hauru da sauransu. Ba sanyi ba ne fa, kuma ba wani aljani ba ne.
Ba malaria ba ce.
Ba malaria ba ce. Musamman abin da an na farko, kada ka razana. Shi abin muhimmanci. In ka razana, za ka je ka yi wani abu wanda zai ƙara cutata mata maimakon taimaka mata. Ka ɗauki abu ne wanda Allah ne ya ƙaddaro wanga fisge-fisgen, bari in tashi in gani zan iya yi. Abun da za ka iya yi sun kasu kamar haka. Sai ka gitta ta ɓangaren dama, shi aka ɓangaren hagu.
Na hagu to.
Hagu, ba dama ba, hagu. Abin da aka ce ma left lateral position. Ka batta haka ko don me yasa? Akwai wasu jijiyoyi na jini wanda suka yi sama suka yi ƙasa, abin da ake ce ma vena cava inferior da kuma vena cava superior na ƙasa. Suna ɗauko jinin da bai da oxygen suna kaiwa wurin yadda za a yi oxygenating ɗi ne. To abin da ke faruwa, in ka kwantar da ita wannan ɓangaren na dama, na hagu.
Na hagu, eh.
Eh, hagu za ka kwantar da ita. In ka kwantar da ita opposite hand, abin da zai faru, cikinta da adda nauyi ɗauke da ɗanɗan zai danna wa'annan hanyoyin jinin. So kaga baka taimaka ba. So ka gitta ta left lateral position, sannan sai ka ɗaga kanta, ka buɗe windoji in ko ƙanin kana nan ko 'yan uwa, a ɗan ma ɗauke ta gaba gaɗi a aje ta inda iska yake. Ka buɗe, ka ɗaga mata kai yadda ka tabbatar da kahohin shaƙar iskar ta buɗe suke. In wata majina ta hito, ka sa wani ƙyalle ka matso ka hitar da shi mai tsafta. Sannan kuma wani abun da ɗaya zan ce ka guda.
Amma ana kunna mata fanka?
Na?
Ana kunna mata?
Eh, ana iya kunna fanka. Ana son ventilation ta samu. Kada ka yadda ka sa yatsanka cikin bakinta, saboda akwai likitan da ya taɓa sa yatsa ne da ta dace yatsan da ke an ka ɓamɓaro shi. Saboda lokacin nan ba ta san sadda ta danne abun ganta Eh, kaga in asibiti ne ka kawo shi, za mu sa abun da ake ce ma spatula ko wani abu, wata roba ce wadda za mu ɗaga haƙoran duk yadda za mu yi, saboda dai nan ne ya samu shiga iska, patent airways.
cije shi ba.
Wannan kenan. Bayan ka yi haka nan kuma, ga ka yi haka nan kai kaɗai, ka yi shouting for help, ka kira wanda za ka kira.
Taimako.
Yawwa, in tana saye da tsukakkin kayayyaki, Ka yi loosening ɗinsu ko ka cire su.
A ɗebe su. In akwai hijabi ma a ɗebe shi.
A ebe shi saboda ƙarin zahi. Idan ka kwantar da ita, in jikinta ya yi zahi, ka ɗauki ruwa ko kuma wani abu kana daddahawa ga jikinta.
Samu kamar Tawul haka ko kyalle.
Eh, tawul ko kyalle.
Saka ruwa haka.
Kana cikin yin haka nan, ka riga ka aika kananka kiran makwabcin da zai iya zuwa, ya za a yi a kai Gusau ko dai FMC ko General Hospital Gusau ko wata PHC da ka san wani an yi training ɗin shi sosai.
inda dai
To da ka yi haka nan, ka taimaka mata. Bisa ga kakka yadda ka ɗauki ruwa ko wani abu ka ce za ka buɗe bakinta ka bata. Za ta yi abun da ake ce ma aspirating. Idan ta sarƙe, to wata matsala ce.
Subhanallah.
Idan ta sarƙe nan inda iska ka shiga, yana ma iya kashe ta. Wannan dalilin kawai. Kakka ɗauko wata kankara ko wani camfe-camfe, a ɗauko a baka wani garin magani ka jika ka ci, a ce wani kaza ne, ko ka kira wanzami ya dallasa mata tsaga, da duk mun gaji wa'annan, mun gansu kuma. Saboda haka idan ka yi haka, To iyaka abin da zaka iya yi kenan. Amma in ka kira wani daga primary health care wanda Allah ya sa ya taba zuwa training obstetrics emergencies, don wanga emergency ne, to kila ya ga eclampsia yadda aka training yadda zai yi, kila ma ya zo da yar jikar shi, kila ciki akwai magnesium sulfate din da naka waɗi. Kaga nan wurin ka kira wanda adda hikimar taimaka mata, amma baka kiran mai kemis ya zo ya dura mata paracetamol ko kuma ya ta wasu sanadarori yana Ba taimakon ta ya kai ba.
ƙara mata ruwa.
Kuma kalar ruwan ma shi ma yana da kala. Shi an muhimmancin zuwan ta asibiti. In haka bata samu ba, kaji abubuwan matakan da zaka ɗan yi kafin Allah ya sa a kai ta asibiti.
To amma dokta, kamar bayan wannan akwai wani abubuwa na kariya ga ainihin kamar wani abubuwa ne?
Abu ne wanda baka iya sanin sadda zai zo, amma babban abun kariya ai alamomin da na faɗa maka da kuma awon da zaka yi shine zai faɗa maka to tashi maza maza. Kuma kariya shine ka saukar da BP ɗin, ka yi controlling fisge-fisge, kada ta yi hisge-hisge. Sannan safe mother aka ce followed by delivery of the baby.
Wato a fara ceto uwa, a ceto abin da a cikin cikinta.
Taimaka ceto uwar, sannan a cikin cikinta.
Masha Allah.
To da kayi haka shine ka kare da jijjige-jijjige.
To madalla.
Mata masu juna biyu.
To a gaida dokta. Da masu kallon mu da sauraron mu, kun da ji bayanai daga shi Dr. Bashir Ibrahim Nagongo, wato likita a asibitin ƙwararru da asibitin gwamnatin tarayya da ke nan Gusau, wato FMC, kuma shugaban cibiyar kiwon lafiya ta Nagongo da ke samun gari a nan garin Gusau. Da kuma wannan bayan nasa muka zo ƙarshen wannan shiri na kula da lafiya na wannan makon. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda insha Allahu za mu ɗauki da wani maudu'i na daban akan dai kiwon lafiya ita kanta. Daga madadin shi kansa Dr. Bashir Ibrahim Nagongo da kuma abokin aiki na wanda sarrafa na'urori da ganin an kawo muku hoton tas, wato Nasiru Ahmad, da kuma ainihin mai wannan gidan, wato Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke assalamu alaikum, haɗu a mako na gaba insha Allahu.
Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.